Ubangiji subhanahu wata'ala yana gaya wa annabinsa sallallahu alaihi wasallama da ya faɗi haka ga mutane, qul inni lan yujirani min Allahi ahad wa lan ajida min dunihi multahada. Kace babu wani wanda zai bani mafaka daga Allah, babu wani wanda zai iya kare ni daga abin da Allah ya yi nufin ya same ni, babu shi. Kuma walan ajida min dunihi multahada, ba zan samu wani gurin buya ba in ba a wajen Allah ba. Shi yasa a cikin du'a'u zikirin naum wanda ya zo cikin sahihaini, hadisin Albara ibn Azib, a cikin addu'ar annabi yake cewa Allahumma la manja wa la malja minka illa ilayk, la manja wa la malja minka illa ilayk. Babu wajen tsira, babu wajen samun mafaka sai a wajenka. Saboda haka a wajen Allah kadai zaka je ka gudu ka tsira ka samu mafaka, amma duk inda zaka je babu wanda zai iya baka mafaka ba Allah ba. Ubangiji subhanahu wata'ala shi kadai ne idan wani abu ya same ka iya yaye maka. Wa iya yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu, wa iya yamsaska bi khairin fa huwa ala kulli shay'in qadir. In yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu, wa in yuridka bi khairin fala radda li fadlihi yusibu bihi man yasha'u min ibadihi wa huwa al-ghafurur rahim. Saboda Ubangiji subhanahu wata'ala shi kadai ne yake iya ba wa mutum kariya. Shi yasa muke neman tsari koyaushe da shi, mu ce a'udhu billah, muna neman tsari da Allah daga dukkan wani abin da zai cutar da mu. Saboda haka neman mafaka a gurin Allah ibada ce, ba a neman tsari da wani ba Allah ba, ba a neman mafaka da wani ba Allah ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da Abdullahi dan Abbas, idza sta'anta fasta'in billah, in zaka nemi taimako ka nema wajen Allah. Iyyaka na'budu.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.